Wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 8 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 3 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 33 cikin wannan sura mai albarka, suratul Shura. A zama za mu dan koma baya kaɗan don ayoyin suna da alaka da juna, wato mu faro daga ta 32, wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal alam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah waɗanda ke nuna ƙudura tasa, aljawari, jiragen ruwa da suke gudana, fil bahari, cikin teku, kal a'lam, kai kace duwatsu ne. Manya-manyan jiragen ruwa ɗauke da kayan abinci, ɗauke da kayan bukatunku, tajri fil bahri bima yanfa'un nas, suna ɗauke da abin da mutane ke amfani da su. Al'alam jam'i ne na alam. Alam ko dai mu ce dutse ko mu ce dukkan wani gini wanda yake mai girma. In ya sha, inda Allah ya ga dama, yuskinin riha, da sai ya dakatar, da sai ya tsayar da iska ɗin da ke tura jiragen ruwa. Fa yazlalna, in ya so sai jiragen su dawwama, rawakida, suna kafaffu a cikin ruwa, ala zaharihi, akan teku, ba tare da sun yi motsi ba, ba tare da sun kai ko sun komo ba, ballantana su ɗauke ku ko kuma kayayyakin haja na kasuwancin ku. Inna fi zalika, lalle a cikin hakan, la'ayatin, akwai ayoyi, li kulli sabbarin shakur, ga dukkan mai haƙuri wajen da'a ga Allah, sannan shakur, mai godiya bisa ga ni'imomin da Ubangiji ta'ala ke masa. Tallatin.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Aw yubikuhunna, ko inda Allah ya ga dama sai ya hallakar da jiragen, ya dulmiyar da su a cikin ruwa gaba ɗaya. Amma sai bai yi haka ba dan rahama gare ku, dan tausayi gare ku, dan jin kai gare ku, ba dan ya kasa ba. Aw yubikuhunna, da ya ga dama da sai ya nutsar da su, bima kasabu, saboda abin da mutane suka aikata na sabo, saboda abin da mutane suke aikatawa na dangin laifuka. Wa ya'fu an kasir, amma Ubangiji yana yin afuwa, an kasirin, dangane da al'amura masu yawa da muke aikatawa na sabo, ko cikin maganganunmu ko cikin ayyukanmu, sai ya rangwame ba tare da ya kama mu da su ba. Da haka ce walau ya'akhudullahu nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba, inda Allah na damkar mutane da laifinsu, duk wanda ya zunubi a halakar da shi, ko in mutane suka yi zunubi a jarrabe su da wata annoba a cikin gari, da a ce dukkan laifi ne ake kama mu da shi, to da ba wanda zai saura a ban kasa. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana yi wa mutane jinkiri ya zuwa wani lokaci sananne, wala Allah waɗansu sa samu su tuba, wala Allah waɗansu sun ɗauki wa'azi. Wato Ubangiji ta'ala na mana jinkiri, ba duka yake kama mu da shi ba. Wa ya'fu an kasir, yana yin afuwa dangane da ababai masu yawa. To a nan gurin idan muka ɗauki lafazin ya'fu, asalin sa ya'fu ne, fi'ili mudari'i ne wanda yake mu'tallal akhir, akhiruhu wawu. To sai aka ce wa ya'fu, aka shafe wawun ɗinsa. Wato kenan dukkan fi'ili mudari'i ko dama wanda yake irin wannan mu'tallal akhir, idan an zo wajen jazma ɗinsa ana shafe ƙarshen sa ne. To idan ko an yi masa jazma ne, wato kenan kamar an yi atafin sa akan ababen da suka gabata baya, aw yubiqhunna bima kasabu wa ya'fu, shi kuma wannan an yi atafin sa ne akan in ya sha yuskinir riha fa yazlanna rawaki da ala zahrihi. Yuskin ɗin nan kaga jawabi ne na in ya sha, jawabin sharti kenan. Yubiqhunna ma'tufun ala yuskin, wa ya'fu shi ma sai zanto ma'tufun ala yuskin. To idan haka ne sai zanto in ya ga dama yayi afuwa, wanda ko ba haka ake nufi ba, ana son a ba da labarin yin afuwar ne gaba ɗaya.
To shi sa suke cewa ma'tufun ne alal lafzi la alal ma'ana, ma'tufun alal lafzi la alal ma'ana. Da ya zanto ma'tufun alal ma'ana, da idan ya ga dama sai ya afuwa, in ya ga dama ya ki yin afuwa. To amma ayar tana tabbatar mana da ba da labarin afuwar ne ba tare da ta'allaka ta da mashi'a ba. Ina fatan kun fahimta. Wa ya'lamu allazina yujadiluna fi ayatina, kuma waɗanda suke musu cikin ayoyin mu za su gane ma lahum min mahis, cewa ba su da wata mafaka da za su fake ma Ubangiji ta'ala. Sai Allah ce
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Fama utitum min shay'in, dukkan abin da aka baku na dukiya ko ƴaƴa ko muƙami ko mulki, fa mata'ul hayatid dunya, dangi ne na kayan jin daɗin rayuwar duniya ɗan kaɗan. Wa ma inda Allahi, abin da ke wurin Allah na lada da gidan aljanna, khairun shine mafi alheri, wa abqa shine mafi zama tabbas, mafi wanzuwa, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka kasance suna dogaro bisa ga ubangijinsu ta'ala. Duk abin da Allah ya baka a duniya, ko na mulki ko na ƴaƴa ko na dukiya ko na menene, kar kai girman kai da shi, dan kankani ne, bai taka kara ba ballantana ya karya. Kuma kar ka ɗauka cewa alama ce ne yana son ka dan ya baka duniya. Irin yadda ya baka haka ya baiwa Fir'auna, haka ya baiwa Hamana, haka ya baiwa Qaruna, haka ya baiwa An-Nadr bin al-Harith, haka ya baiwa Walid bin al-Mughira, haka ya baiwa dukkan manya-manyan arna. Ba dan yana ƙaunar su ba, sai dan ya jarrabe su, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Baiwa mutum duniya ba shi ke nuna Allah na son shi ba, jarraba ce daga Ubangiji ta'ala. Idan ka yi godiya sai abin ya zame maka ni'ima, in ko ka yin godiya sai abin ya zame maka uquba. Idan ka bi Allah da abin da ya baka na dukiya ko ƴaƴa ko mukami ko mulki, ka yi adalci, ka samar da ci gaba, ka gyara yadda rayuwar mutane ke tafiya, sai kai ma Allah ya sanya albarka a cikin gidanka, a cikin zurriyarka, ko bayan mutuwarka sai Allah ya ɗora ambatanka akan harsuna na bayi na gari, suna ambatanka ambato na gari, suna yi maka addu'a. Duk lokacin da suka ce rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani, ka shiga ciki, domin anta min allazina sabaquhum bil imani wal amal salih. Idan sun yi addu'a za ta shafe ka, ko sun so ko ba su so ba, ko sun ambaci sunan ko ba su ambata ba. To amma duk lokacin da kai zanto baka yi aiki na gari ba, ka yi aiki na barna, ka yi aiki na tir, ka yi aiki na wus, ka yi aiki na asha, to kaga babu yanda za a yi maka addu'a ta gari kenan, ko ba haka ba? Da haka duk abin da Allah ya bayar na rayuwar duniya dan kankani ne. Wa ma inda Allah khairun wa abqa, abin da ke wurin Allah na lada shine mafi alkhairi, shine mafi wanzuwa lil ladzina amanu, game da waɗanda suka yi imani, wa la rabbihim yatawakkalun, kuma ya zanto suna dogaro ga ubangijinsu.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan laifuka, wal fawahisha, da kuma dangin alfasha. Alfawahish ɗin nan suna cikin kaba'ir, sai dai an ware su daban, aka ce alfawahish saboda munin su ya kai matuka. Shine abin da ɗoriya akan cewa zunubi ne, to kuma akwai zubar da mutunci a ciki, ko akwai wauta, ko akwai dabbanci a ciki. Shine malamai suke cewa kamar mutumin da yake zakewa dan adam, duk mutumin da ya nemi dan adam dan uwansa namiji a madadin ya nemi mace dan ɗebe kewarsa, to wato kaga dabbanci ne kenan. Ko cikin dabbobi ba duka suke yin haka ba, sai kaskantattu cikin dabbobi ne suke yin haka. To idan dan adam yayi wannan, ya aikata abin da muninsa ya kai matuka, shine ake kira alfahisha, abin da muninsa ya kai matuka. An gane ko?
Ha kuma dukkan mutumin da ko bayan ya ɗebi dukiya kuma ya kashe rai, kaga kenan shi ma ya abin da munin sa ya kai mutuka. Ko mutumin da yake neman dabba, akwai wanda yake neman dabba, akuya, tunkiya da sauransu, shi ma ya aikata abin da yake munin sa ya kai mutuka. Ko matar da take neman mace yar uwarta, a madadin ɗa namiji ya ɗauke mata kewar sha'awata, ita mace yar uwarta za ta nema, ita ma wannan ta aikata abin da yake ya kai mutuka ta fuskar muni. Shi yasa mai neman maza manzo Allah ke cewa faqtulul fa'ila wal maf'ul bi, da mai yi din da wanda aka yi da shi duk za a kashe su ne. Sun taɓa yin aure, ba su taɓa yin aure ba, saurayi ne, wane ne, haka duk za a yi musu saboda munin abin ya kai mutuka. To bayan Allah na gari yajtanibuna kaba'iral ismi, suna nisantan manya-manyan laifuka, wal fawahisha, sannan suna nisantan abin da munin sa ya kai mutuka, duk da yana cikin kaba'ir amma munin sa ya kai mutuka. Wa idza ma ghadibu, kuma yayin da duk suka yi fushi sakamakon an yi musu ba daidai ba, hum yaghfirun, sukan yi afwa. Ba sa cewa tunda mun yi fushi sai mun rama, eh rai zai ɓaci tunda an zage su ko an ci mutuncin su ko an zubar musu ko an taka musu, amma kuma ba sa cewa sai mun ɗauki fansa, sai su yafe. Wannan bayan Allah na gari haka suke. Wallazi nastajabu li rabbihim, kuma su ne suka ansa wa ubangijinsu kiran da yayi musu na cewa su bautata masa shi kadai kuma su bi koyarwar manzansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun an samu kiran Allah, ba su kangare ba, ba su girman kai ba. Wa aqamus salata, kuma sun tsayar da salloli guda biyar a cikin yini, kuma suna yin su a cikin jam'i, kuma in za su yi dole sai sun je masallaci, domin yadda sallah din take wajibi mutum sai ya yi ta, to kuma haka tilas ne sai mutum ya je masallaci, sai fa waɗanda aka sauke wajibcin jam'i a kansu. Kamar mace ba dole ba ne ta je jam'i, in ta je ba ta yi laifi ba. Mara lafiya ba dole ba ne ya je jam'i, matafiyi ba dole ba ne ya halarci sallar jam'i. Dukan waɗannan ba dole ba ne su yi jam'i, amma in sun yi suna da falala. Amma dukkan mutumin da mazaunin gida ba mara lafiya ba, mace ba namiji ba, lafiyayye ba mara lafiya ba, mazaunin gida ba matafiyi ba, tilas ne sai ya je sallar jam'i. Tunda Allah ce wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina. Kuma shi sunan jam'i yana ansa sunan jam'i ne idza ijtama'a az-zaman wal makan. Kun gane da kyau? Dole idan wuri ya haɗa ka kai da liman kuma lokaci ya haɗa ku, to shine za a ce kun yi jam'i. Amma idan lokaci ya haɗa wuri bai haɗa ba, ba sunan shi jam'i ba. Idan wuri ya haɗa lokaci bai haɗa ba, ba sunan sa jam'i ba. Kun gane da kyau? Jam'i baya an salatul jama'a dole hatta yajtami az-zamanu wal makanu. Me ake nufi da wannan zancen? Abin da ake nufi da wannan zancen shine lokacin da liman ke yin sallar la'asar ɗin nan a yanzu, ka yi tarayya da shi a lokacin da yake yi kake yi. Idza raka'a farka'u, idza sujada fasjudu, yayi ruku'i sannan kai, yayi sujada sannan kai, kun yi tarayyar lokaci. Sannan kuma wuri ya haɗa ku, kana cikin masallaci ɗaya tare da shi. Inda a ce gashi lokaci ya haɗa ku, kana yi yana yi, amma kuma kai kana bi ne daga gidanka, dan sauti yana kai maka na amsa kuwa, na mukabbiratu saut, loudspeaker sautin na kai maka, sai kake bin liman daga gidanka, daga rumfarka ta kasuwa, daga can gefen titi, kai kadai ka tsaya ga masallaci ko bai cika ba. To ka tabbatar in kai sallah a wannan halin baka da sallah, kai baka yi jam'i ba, kai baka yi kai kadai ba. To me kai kenan kai? Idan jam'i ne sai ka je masallaci, to yanzu baka je masallaci ba. Idan kai kadai ne ko ba ruwanka da abin da liman ke yi a can shi da mamudinsa a masallaci, dan kai ba tare kake da su ba. Amma idan masallaci ya cika, aka yi sahu bayan masallaci, aka ci gaba da yin sahu, sahu na bin sahu, sahu da bin sahu, daga nan har zuwa Damaturu, in sahu ya kai ya halatta kai. Ka fahimta da kyau? Amma ko da kana cikin masallaci ga sahun gaba bai cika ba, sai ka zo ka fara sahu na biyu kai kadai, kuma ba a yi sa'a wani ya zo ya haɗu tare da kai ba, har liman ya gama sallah baka da sallah. Da nassin hadisin annabi, la salata liman faridin khalfa saf, duk wanda ya sallah a bayan sahu shi kadai bai da sallah. To ina ga wanda yana cikin masallaci ma ga sahu a gaba bai cike ba, an ce bai da sallah. Shikenan kai kana daga waje kana shan inuwa sai ka samu sallah. Kana daga rumfarka ta kasuwa, kana daga gida akan benanka, kina daga ɗakin ki sai ki bi jam'i. Abinda mutum yayi da ana fatan Allah ya yafi idan mutum bai riga ya sani ba. Duk waɗanda suka yi da ba ma cewa yayin sai sun maimaita sallolinsu, muna fatan Ubangiji ta'ala ya yafe musu.
Dan muna da hadisin Khallad bin Rafi, ya shigo masallaci ya yi sallah, ya je wurin annabi ce assalamu alaikum, annabi ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Yace koma ka sake sallah ba kai sallah ba. Har so uku yana yi, annabi na cewa koma ka sake sallah ba kai sallah ba. Yace wallahi wallazi ba'asaka bil haqqi ma uhsinu ghayrahu, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya yin sallah sama da wannan ba. Sai manzo Allah ce to idan ka zo yin sallah ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi. Sai ya koya masa ta wannan lokacin, amma bai ce ba ta dazu da ta jiya da ta shekaran jiya da ta makon jiya ko watan jiya sai ka sake, bai ce ba, tare da cewa ya nuna sallar ko ba ta yi ba. Ashe daga yanzu da ka ji sai ka gyara, daga yanzu da kika ji sai ki gyara. Sallar ki ta baya, sallar ka ta baya, muna fatan Allah ki karɓa, Allah ki yafe mana gaba ɗaya, kai ma Allah ki yafe ma, kowa ma Allah ya yafe masa. Amma idan ka ci gaba da yi fa wa man ada fa yantaqimu Allahu minhu wallahu azizun zuntiqam. Kun fahimta da kyau? Me wai minti 10 shine kake rawa sai ka buɗe kana bakin trader ka shimfiɗa darduma kana bin sallah kana kuma ka rufe mana ka tafi ka je ka bi jami'i. Me yafi sallar muhimmanci a cikin rayuwarka? To tsayar da sallah baya ansa sunan tsayar da sallah sai an yi ta kan lokaci tare da kiyaye sharuɗa da ka'idojinta. Sannan ko mutum yayi a cikin jami'i in ya samu damar yin cikin jami'i in wani uzuri bai hana shi ba. Shine wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum. Al'amarin su kuma shawara suke a tsakanin su mummunai. Abinda ake nufi da shawara suke a tsakanin su, yayin da mummuni zai wani babban al'amari wanda yake buƙatar a tattauna, to zai nemi abokin shawara ya tattauna da shi har kafin ya iya zartaswa. Yayin da musulmi zai wani abin da ya shafi yan uwansa musulmai, to nan gurin ba zai ci gaban gashin kansa ba shi kadai yayi har sai ya nemi shawara a yan uwansa. Amruhum shura bainahum. Ita ko shawara a kowane abu ana neman ahalin wannan abun a wajen shawara. Idan abu yana da alaka na ka gane halacci ko haramci, dacewa ko rashin dacewa a addinance, sai ka nemi shawarar malami. Amma idan ka tabbatar abin halal ne, yanzu kana neman hanyoyin da za a ba a ci nasara, sai ka samu wanda yake ɓangaren sa ne wannan kwararre ne a wannan ɓangaren. In kasuwanci ne, tsohon ɗan kasuwa. Idan wani aiki ne da ya shafi boko, ka samu tsohon ɗan boko. In gini ne, ka samu architecture ko wani injiniya ko wani menene, komai sai ka nemi shawaran ahalinsa. Idan ka zo ka ce za ka yi ga ka nuna min yanayin ƙasar ka, kana so ka yi bene hawa biyu, abinda zan ce kawai ya halatta a cikin musulunci, amma zan ce wurin ya dace ko bai dace ba, sai ka nemi injiniya da ya san yanayin kasa. Kasar wurin na iya ɗaukan bene ko ba za ta iya ɗauka ba, ko ba haka ba? Kuma ka zo gidanka ka riga ka yi shi da fallan ɗaya ba tare da niyyar bene ba, daga baya sai Allah buɗa ba ka samu kuɗi, sai kake son ka ɗora bene. Idan ka zo ka nemi shawarar liman a masallaci, abinda zai ce ya halatta ka ɗora bene, ko ba haka ba ne ba? Amma injiniya ne zai ce yaya foundation ɗin ƙasa ya halatta a ɗora bene a kai ko bai halatta a ɗora bene a kai ba, ma'ana in an ɗora bene zai ɗauka ko kuma zai karye. Ashe kowane irin abu sai ka nemi mai ahalinsa. Abin da ya shafi kiwon lafiya sai ka samu masana ta fuskar kiwon lafiya, likitoci, komai a bashi haƙƙinsa a cikin rayuwa in ana son rayuwa ta yi daidai. An gane ko? Wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara suke a tsakanin su su musulmi. Idan ma wani abu ya taso na siyasa, shawara za ta yi. Wane ne ya kamata ya zanto kansila ɗinmu a wannan constituency ɗin, a wannan mazaɓar? Waye ya kamata ya zanto kansila ɗinmu? Eh, wane ya dace, wane bai dace ba. To saboda me wane ya dace, saboda me wane bai dace ba? Idan dai har mun samu ci gaba ta fuskar tunani da hangen nesa, mutum ma ba sai ya zo ya tsaya ya ce a zaɓe ni ba, mu ne za mu ga waye ya dace. A unguwa tsakanin liman da mai unguwa da bulama da wane ne da wane ne da lawanin unguwa, su ne za su gane cewa wane ya dace, dan wane ya dace, dattijan unguwa fa. To amma idan duk aka ce ai ba za a shiga siyasa ba, ai siyasa an barwa marasa kunya, an barwa dan kaza dan kaza dan kaza, shikenan sai wani ya zo wakilce ka a unguwarka, ya zanto ba wakilta ka daidai, ya zama shine kansilar ka a karamar hukuma, kana jin kunyar a nuna shi ma a ce wannan kansilan ka ne. Ya zanto shine dan majalisar ka ta dokoki, dan majalisar ka ta Abuja, dan majalisar ka ta dattijai, me wanda bai dace ba. Saboda haka dole ne al'amarin musulmai wa amruhum shura bainahum. Waye ya kamata ya zama dan takarar gwamna? Amruhum shura bainahum. Waye ya kamata ya zama dan majalisar dattijai? Amruhum shura bainahum. Za su duba su ga waye dace a karamar hukumar su tura, wane ya dace a tura shi.
Wani salihin bawa ne a karan kansa shi kadai, amma bai iya rigima ba, ya za mu tura shi Abuja? Abuja kuma ana son rigima da surutu da waye da waye da waye, ko ba haka ba ne ba? Wani kuma lubus lubus ne, bai iya surutu da yawa ba, dan me za mu tura shi Abuja, ko ba haka ba? Kaga dole amruhum shura bainahum, dole sai muna shawara. In ba haka ba za mu iya gyara siyasar mu ba. A yanzu duk muna zura ido ga 'yan majalisar mu na jiha ne, mu ga waye mai kwazo, eh wani ya dace ya koma, waye mara kwazo ya kamata a yi masa nasiha, in an masa nasiha zai gyara, waye kuma ko an masa nasiha ba zai gyara ba, bara gurbi, to ya za mu yi mu yi wa jaros da shi? Shine dole sai an yi haka, dole sai an yi haka. Duk shi sa kake ganin 'yan kudu suna cin nasara a fuskar siyasa ba baki. Duk wanda zai tsaya musu a kowane constituency sai dattijan wajen sun san da shi, sai sun ga ya dace. In ba haka babu yadda za a yi shi. Amma mu ko dai ka samu wani lokaci dattijan mu suna da son rai, wanda suke so ba wanda zai wa al'umma amfani ba, wanda su zai zame musu bawa su kadai. Ko da zai lalata arziki, ko da zai lalata education, ko da zai lalata harkar kiwon lafiya, matuƙar zai je musu ladabi, in ya gansu ya cire takalma, ya je kwanta a gaban su, ya yi mai, shikenan su an riga an biya. To waɗannan kuma ai ba dattijan arziki ba ne ba. Dattijan kirki su ne suke kallon meye bukatan garin su. Adadin yara suke gama sakandare kuma ba sa iya zuwa jami'a, yaya aka yi ilimi ya karye, ya za a tallafawa ilimin ya gyaru? Dattijan kirki suke kallon dukkan kowace kwata ta ma'aikatan gwamnatin tarayya da ake baiwa Borno, wata kwata aka cike, wata kwata ce ba a cike ba. A tsarin federal character da ake bi cewa kowace jiha sai an ɗauki mutanenta, a NEPA mutane nawa muke da su yan asalin Borno, ya kamata dattijan Borno sun san wannan. A Nitel mutane nawa muke da su yan asalin Borno, dattijan Borno sun san wannan. A kowace ma'aikata dattijan Borno duk sun san wannan. Inda suka ga an cika adadin da ya kamata Borno su samu, suna riƙe sun san suwaye a wajen. Inda suka ga bai kamata ba, danwa da danwa suka karanta wannan kwas din, kuma za mu tura sai an cike mana wannan kwata din tamu. Dattijan arziki kenan. Idan haka ake to sai mu ce Allah ya taimaka dattijanmu, Allah ya agaza musu. Idan ba haka ake ba to sai a yaya kenan, sai a gyara. Sai a gyara kenan, sai a gyara kenan, lalle sai an gyara. Wallahi wanda dattijo yake muke tare da shi a Kano yake cewa lokacin suna a lokacin Sardauna 1960 wani abu, suna makaranta a garin Mina. Makarantar gashi a ɓangaren arewa take, amma 'yan kudu ne gaba ɗaya suka yi dominating ɗinta. Su 'yan Kano a lokacin nan su biyu ne, da kuma ɗan Borno guda ɗaya da ɗan ina ne ɗan ina ne, haka dai a ƙirga ne. To ana cin zalunsu, ana wulaƙanta su, kuma an yi makarantar don saboda mu mutanen mu. Su ma can tasu a kudu akwai tasu, amma sun cike kuma sun zo sun cike tamu. Yace wallahi sai suka rubuta takarda zuwa ga Sardauna, yana firimiyan jihar Arewa, yana gwamnan jihar Arewa gaba ɗaya. Su kuma suna sudan yan makaranta, suka rubuto masa wasiƙa cewa ga irin abin da suke fuskanta a makarantar su kaza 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 kaza. Sai suka je suka aika a first office. Tun da Najeriya tana Najeriya ana aiki, ba yanzu ba take ba Najeriya ba naje naje haka yanzu take ba Najeriya. Sai wallahi da suka aika takardar sai ta samu Sardauna, da ta same shi ya karanta ta. Su sun manta ma da sun aika. Kawai sai wata rana Sardauna zai je Lagos, sai ya tsara idan an tashi daga Kaduna zai kwana a Mina. A lokacin sarkin Mina Alhaji Ahmadu Bahago da sauran mutane manyan gari aka tare, aka gama komai, aka gama hidima, duk irin taren da aka zama za a yi masa. Ana shirin zai wuce, ya ce zan kwana ne a nan. Yace wallahi zai kwana ne saboda wannan ɗaliban guda biyu da suka rubuta masa takarda. Da dare yayi yana masaukinsa, ya ce a je makaranta kaza akwai ɗalibi kaza da wani da wani, ban san ko ƴan ƴan waye ba ne, amma ga takardar sun aiko sun kai kukan su, ina so a kawo mun su in ji meye koken su. Aka kawo su har gaban shi ji koken su kuma ya share musu hawayen. Haka masu mulkin mu suke a yau. Akwai buƙatar gyara, wallahi tallahi akwai buƙatar gyara. In muna son duniya ma mu yi adalci, in muna son lahira mu yi adalci, mu kwatanta gaskiya. Yanzu to muna kishin al'ummar mu, mutane muke mulka ba dabbobi ba, mutane. Saboda haka sai mun tashi tsaye haikan kafin kalubalen da ke fuskantar mu a Najeriya ta ɗin nan, wallahi sai mun tashi tsaye haikan. Kulle-kullen da ake mana, ya za a yi a ga bayan mu ɗan wannan yankin ba ƙarami ba ne ba fa.
Ya za a haɗa mu da tsirarin kiristocin da ke arewa ɗin nan, a haɗa mu mu yi rigima idan ya so a yi mana dariya daga sama? Ba ƙarami ba ne fa. Akwai rikicin a addinance, akwai rikicin a siyasance, mu kuma duk mutanen mu ba su damu da wannan ba. Galibin waɗanda suke kan mulki ko suke kan waye da sauransu, abin da suka damu ya za su canza gida, ya za su canza mota. Yan kaɗan ne masu tunanin al'ummarsu ko gyara ga jama'arsu. Kuma abin takaici, wani yana daga nan gurin, wani yana daga Jigawa, wani yana daga Kano, wani yana daga Kebbi ko Sokoto, yana nan daga cikin arewacin arewa, amma yana son yayi wani abu a jihar sa dan buƙatar al'ummar jihar sa ne, amma yana jin tsoron in yayi za su bata da Obasanjo, to sai ya fasa dan kare dan kasa bata da Obasanjo. Ya manta da cewa shi Obasanjo da duk nan gurin aka haɗu aka yi masa gata, shi kuma da ya hau sai ya juya mana baya, sai yake kallon mutanensa me buƙatar su, dan ya san in ya sauka ba a Kaduna zai zauna ba, ba a Borno ba, ballantana Zamfara. Yo ina shi ina Zamfara? Ai ya san cewa zai koma garin su ne ya zauna, ko garin su zai koma ya zauna. To sai yake shimfiɗar yadda in ya koma za su karɓe shi. A mazaɓar ƙofar gidansa bai samu ƙuri'a ba, amma yanzu ke musu gata don in ya koma su karɓe shi. To kai kuma nan kana tare da mu, idan ka ɓata mana rai kuma bayan ka sauka kuma ina za ka koma da zama? Can ko nan? والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. Al'amarin su shawara suke a tsakaninsu. Lokacin da Umar ɗan Khattab aka soke shi da wuka, ya tabbatar zai bar duniya, to kuma bayan sa ya kamata ya zama shugaba? Mutanen kirkin suna da yawa a lokacinsa. In ya ga dama ya ɗara ya ce Usman dan Affan, idan ya ga dama ya ce Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, idan ya ga dama Aliyu, in ya ga dama Sa'ad bin Abi Waqqas, in ya ga dama Zubair ibn al-Awwam, in ya ga dama kaza da kaza da kaza. Ba lokacin da zai iya yankewa, sai ce me ya kamata in yi? Sai ya kafa kwamiti na mutum shida, ya ce kai ku zaɓi shugaba ko da bayan na mutu. Kwamiti na mutum shida, Usman na ciki, ga Aliyu, ga Talha, ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ga Zubair bin al-Awwam, ga Abdurrahman ibn Auf. Su ne kwamitin shura na farko, shura kwamiti. Ga sunan cikin waɗanda aka yi wa bishara da aljanna, Usman na ciki, Aliyu na ciki, Abdurrahman bin Auf na ciki, ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ga waye, ga waye, ga Zubair bin al-Awwam. Ce ko da bayan na mutu ku duba ko ne dattijai da kun san ya kamata, wa ya kamata ku sa shugaba cikin su shidan nan gaba ɗaya? Biyar ɗin sai suka ce ai bayan Umar ya bar mu ba wanda ya kamata ya zama shugaba sai Usman. Su suka fara wa Usman mubaya'a, suka fito suka ce jama'a aiwa Usman mubaya'a. Suna da dattijantaka da sanin ya kamata da adalcin rayuwa da tausayin mutane da jama'a ba su yadda su musu mutu ba. Kowa sai yi mubaya'a, Usman ya zama shugaba. Amruhum shura bainahum. Da an tsaya a jefa kuri'a fa ya za a yi? Kila Ubay bin Salul ya ci, ba sani ba. Yana da to amma idan dattijai suka duba su ga waye dace, dattijai masu tsoron Allah, dattijai masu takawa, dattijai masu san al'ummarsu, masu jin tausayin al'ummarsu, masu kare mutuncin al'ummarsu. Ai ya kamata gani ga wani yi su tsoron Allah. Aka zo aka yi rikicin Kaduna, bayan an kammala aka karkashe mutane, inyamurai da ba su ji ba sun gani ba, wanda ba sa cikin yan sauran Zaria aka karkashe su. Su kuma sai suka kafar ma mutanenmu a tsakanin Enugu da Aba da ina ne sai karkashe mutanenmu. Sai gwamna ya fito daga cikin gwamnoninsu guda yana cewa daga yau idan aka sake taɓa masa mutane sai sun kashe dukkan wani ɗan arewa da ke can guda. Gwamna ne ya fito ko kunya bai ji ba, a jarida ko me ba wanda ya ce masa shi ɗan terrorism ne. To mu kuma nan namu wasu ne suka yi. Kuma aka zo Fulani masu yawo suna makiyaya, aka je aka yayyanka su tsakanin jihar Oyo da ina ne. Janar Buhari ya je ga waɗannan mutane da ya magana da waye Lawal Ade suna ko waye gwamnan jihar Oyo, maganganun banza zage-zage kawai ya aka tashi ba tare da ba. Dan me mu ba za mu kare mutanenmu ba? Mu ba ta muka mu zuga mutane ba su yi rigima ko su yi kone-kone ko su yi dake-dake, amma duk yadda aka yi a yi musu wayo, a cuce su, a zalunce su, ai duk wayo ma ya san naki. Duk yadda kai kwana kai kwana, in ban gane ba zan ce kai ban yadda ba, sai me? To dole akwai buƙatar shugabanninmu su tsaya su wakilce mu da kyau. Yadda ake tafiya a Najeriya nan akwai buƙatar shugabanninmu su wakilce mu, 'yan siyasa mu su wakilce mu. Muna da buƙatar wakiltar ku yadda muke buƙatar ruwan da za mu sha a yi. To sai kun tsaya tsayin daka. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su, su bayi na gari. Wallazina idza asabahumul baghyu, Su ne waɗanda idan zalunci ya shafe su, aka zalunce su, hum yantasirun, su kan zaka same su masu ikon ramawa ne. Yantasirun bi ma'ana qadiruna alal intisar, suna da ikon su rama in suna so, amma in kaga ba su rama ba, kawar da kai ne da kara irin tasu, amma ba dan abin ya fuskare su ba. Sai Allah ce
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Ubangiji ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon muni shine mummuna yar uwarta, ma'ana wanda ya munana maka ya halatta kai maka rama. Idan mutum ya taka ka, abin da ake so ka yi haƙuri, in ka ga ba za ka haƙura ba, ya halatta ka ce ya kawo kafarsa karama, shine wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. In mutum ya zage ka, abin da ake so ka yi haƙuri, in ka ga ba za ka yi haƙuri ba, ya halatta karama daidai zagin da ya maka, ba ƙari babu rage. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha daidai ne da wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, daidai ne da faman itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum wattaqullaha wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sai Allah ce faman afa, amma wanda ya afwa, wa aslaha, kuma ya sulhunta tsakanin shi da wanda ya shiga haƙƙinsa, fa ajruhu ala Allah, to ladan sa na wurin Allah ta'ala. Eh, ya halatta karama, amma da zaka yi haƙuri shi yafi dacewa. Ya halatta kirama, amma da zaki haƙura shi yafi dacewa. Haƙuri din shi yafi dacewa. To sai dai wani lokacin idan haƙuri ya zanto zai nuna kaskanci, to a lokacin nan musulmi kuma ba a son ya ɗauki kaskanci. In dai haƙuri zai nuna kaskanci tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, tsakaninki da ƴar uwarki musulma, tsakaninku da junanku ko musulmi kun saba ma juna, yin haƙuri wannan ba kaskanci ba ne ba. Amma tsakaninku da wani wanda ba musulmi ba, ya taka ka nan gurin, kai haƙuri, gobe sai sake zuwa sake taka ka, kuma sai ka sake haƙuri, jibi kuma sai zo mare ka, sai kuma ka sake haƙuri. To in kai wannan hakurin fa, wata rana zai zo kuma ya kutufe ka, ko ba haka ba? To a irin nan akwai lokacin da ba za a yi haƙuri ba, dan saboda kar haƙuri din ya gadar da kaskanci, ya gadar da rauni. Da haka Ubangiji da ya ce wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama, ibadur Rahman ɗin nan, allazina idza khatabahum allazina yamshuna ala ardi hawnan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama din, su ne kuma ya ce da su fa man itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Wanda ya ketara muku iyaka, kun samu dama kuma ku ketara masa iyaka. Wanda muku ba daidai ba, kun samu dama kuma ku masa daidai ba. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Abin tambaya a nan shine, tsakanin wanda ya taka ka da farko da kai da karama, a cikin ku wane ne yayi ba daidai ba, waye yayi daidai? Wanda ya fara taka wani shine yayi ba daidai ba ko? Wanda ya rama fa daidai yayi. To amma me yasa aka sa musu suna sayyi'a su biyun, tare da cewa na farko zalunci ne, na biyun adalci ne? Ke wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Haka kuma ya sa masa suna ta'addanci, fa man itada alaikum fa atadu alaihi. Shine ya ta'addanci, kai kuma da ka tashi rama ta'addanci kai? Ba ta'addanci kai ba. Idan haka ne, yaƙin Badar da sahabbai suka yi suka karkashe mutanen Makka, ta'addanci suka yi? A'a, ba ta'addanci suka yi ba, domin su aka fara yawa, su yanzu me suka yi? Ramuwa. To me yasa aka sa masa suna sayyi'a bayan ko ba sayyi'a ba ne? Aka sa masa suna itida'i bayan ba itida'i ba ne ba? Shine a larabci akwai abin da ake kira al-mushakala. Lafuzan a zahiri daidai suke da juna, amma ta fuskar ma'ana daban-daban suke. Ita ce mushakala. Lafazin duk iri ɗaya ne, da na ɗayan da na biyun, amma ta fuskar ma'ana daban-daban suke. Domin wanda ya fara yi albadi azlam, wanda ya fara yi shine azzalimi, wanda ko ya rama shi adalci ne. Ina fata an fahimta. Amma saboda mushakala duk sai aka kawo su iri ɗaya. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Wannan min babil mushakala. اللفظ واحد لكن المعنى مختلف، فالأول ظالم والثاني عادل. Na farkon zalunci na biyun ko me adalci ne.
Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Sai Allah ce innahu la yuhibbu zalimin, lalle Allah ta'ala baya ƙaunar azzalimai. Allah baya son zalunci, kowane irin nau'in na zalunci, kama daga babban zalunci shine shirka, hada Allah da wani wajen ibada, da ƙaramin zalunci da ke bi masa shine kamar ta'addanci, ƙetare iyakar wani ta fuskar jininsa, ka kashe shi ko ka yanke wata gaba ta jikinsa ko ka soke shi da makami ko ka cutar da hankalinsa ta hanyar bashi wato ainihin abin da yake zai bugar da tunaninsa ta hanyar bashi ƙwaya ko dukkan wani dangin kayan maye. In ma ka cutar da mutum ta hanyar dukiyarsa, zaluntar dukiyarsa, in ma ka cutar da mutum ta fuskar mutuncinsa, ka yi masa kage ka faɗa masa laifin da ba nashi ba, duk wannan zalunci ne. Allah ko baya san azzalumai. Wala manin tasara ba'da zulmihi, dukkan wanda ya nemi ramuwa ba'da zulmihi bayan an zalunce shi, fa ulaika, to irin waɗannan ma alaihim min sabil, ba tafarki a kansu na a zarge su. Duk wanda aka yi wa wani abu ba daidai ba sai ya rama, to ba ka da yadda za ka yi ka zarge shi ka ce dan me ya rama, yana da hujja da ya rama. Idan ya yi afuwa rangwame ne, amma in ya rama ba ka da dalilin da za ka ce dan me ya rama. Sai ce
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Innama sabilu, sanar da tafarki da ake da shi ko hujja ta zargi, alal lazina tana tabbata ne kan waɗanda yazlimuna nasa wa yabghuna fil ardi bighairi haqq, waɗanda suke zaluntar mutane kuma suke yin ƙetare iyaka a ban kasa ba tare da haƙƙi ba. To irin waɗannan idan an zarge su babu laifi. Duk wanda ya fara dukan wani ba wai ramuwa ya bashi ya fara shine farau. Duk wanda ya fara zagin wani ba ramuwa bace shine farau ko ita ce farau, to wannan shine azzalimi. Ya cancanci a zarge shi, ya cancanci a nuna masa ba daidai ba ta hanyar da ta dace. Innama sabilu alal ladzina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq, wanda suke fasadi a ban kasa ba tare da haƙƙi ba, ma'ana ta hanyar ayyukan sabo. Ula'ika lahum azabun alim, irin waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ce wala man sabara wa ghafara, lallai wanda duk ya zanto yayi haƙuri, wanda duk ya zanto yayi afuwa, yayi rangwame idan an yi masa ba daidai ba, inna zalika lamin azmil umur, to wannan fa yana cikin manya-manyan al'amurra irin wanda shari'a ke buƙata. Kana da daman karama amma kuma sai ka yafi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yana da daman ya rama amma kuma sai ya yafi. Wata bayahudiya ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zo wucewa ta unguwarsu, ta ce ya zo ga abinci. Bayahudiya ce, sai ta zo ta kawo nama akuya, ta san Annabi na son karfasa jikin akuya, sai ta sanya dafi a ciki, ta sanya poison a ciki, ta ce Annabi ya ci. Annabi ya zo sa hannu shi da wani sahabi, ya fara ci har ya haɗe wani abu, sai ya fuskanci cewa lalle wannan abincin ba lafiya yake ba, lalle an sanya dafi a ciki. Aka sanar da shi ta fuskar wahayi, ya kirawo ta, me yasa kika sanya dafi a cikin abincin da kika ba mu? Ta ce na sa ne domin idan kai dan bogin annabi ne ka mutu kowa ya huta, idan ko annabin gaske ne na san dafin ba zai ci ka ba. Sai annabi ce je ki an yi miki rangwame. To amma banda annabi kuma wani ya ci abincin, cikin wanda suka ci abincin sai ɗaya ya mutu. Sai da an yi miki rangwame wannan game da haƙƙi na kenan, amma tun da wani ya mutu kuma sai an kashe ki haddi. Aka kamo ta sannan aka kashe ta, amma shi ɓangaren haƙƙinsa ya yafe sallallahu alaihi wasallam. Shine wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Annabi na da haƙuri cikin abin da aka yi masa, na nesa yayi masa ko na kusa yayi masa, amma a inda hakurin baya zama kaskanci, a inda hakurin baya zama wulaƙanta kai. Ina ƙara jaddada wannan dan mu bambance tsakanin hakurin da ake neman lada da shi da hakurin da yake in an yi shi kuma zai jawo kaskanci, wanda ba haƙuri ba sunan shi ragwanci. Shine wai Mutanabbi ke cewa idza qila hilmun qul falil hilmi mawdi'u fa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahlu. Yake cewa idan an ce juriya, ka ce ai juriya da haƙuri suna da nasu wuri, amma yin haƙuri da juriya a inda bai dace ba to ya zama jahilci kenan. Wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Sai Allah ce
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الظل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Wa man yudlilillah, dukan wanda Ubangiji ta'ala ya nufe shi da bata, fama lahu min waliyyin min ba'di, ba ya da wani ba Allah ba wanda zai jibinci lamarinsa ya dawo da shi kan tafarki madadi. Wa tara zalimina, zaka ga azzalimai lamma ra'awul azaba, lokacin da za su hangi azaba ranar tashin kiyama, yaquluna, suna cewa hal ila maraddin min sabil, shin akwai tafarki na a mayar da mu duniya, shin akwai dama? Bayan sun hangi azaba za su rinka faɗin kenan. Wa tarahum yu'raduna alaiha, zaka hange su lokacin da ake bijirar da su akan wuta, an bi da su ta kusa da ita, an tsayar da su. Walau tara izu kifu alan nari, yayin da za a dakatar da su ga wuta suna kallanta, a fara kunyata su da ita su gani tukuna. A wannan lokaci khashi'ina, suna kaskantattu, wato sun kowanne ya sauke idansa kasa, sun saukar da gannansu kasa, mina zulli, saboda wulakanci da ya shafe su, saboda kaskanci da zai kai musu. Yanzuruna min tarfin khafi, suna kallon wuta din ta gefen ido, suna satar kallo, a'a yanzu ciki za a kai mu, suna satar kallo. Allah ya tsare mu. Wa qala allazina amanu, waɗanda ko suka yi imani a wannan lokaci za su ce innal khasirina allazina khasiru anfusahum, lalle hasararru su ne waɗanda suka yi hasarar kawunansu, wa ahlihim, kuma suka yi hasaran ahalinsu, yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama, wato su ne yan wuta kenan. Ala inna zalimina fi azabin muqim, ku saurara ku ji, lalle azzalimai suna cikin azaba madawwamiya, azaba ta dindindin shine azabin muqim. Ta yaya za a ce sun yi hasaran kansu, sun yi hasaran ahalinsu? Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa kowane ɗan adam da kuke ji da gani, ba wani ɗan adam face sai yana da gida guda biyu, gida a aljanna da gida a cikin wuta. Idan mutum ya dace da gidan aljanna, to gidan shi na wuta sai a gadarwa wani kafiri cikin kafirin da suka shiga wuta. Idan mutum ya shiga gidan wuta, gidansa na aljanna sai a gadar wa 'yan aljanna shi, irin yadda ake raba dukiyar gado, yadda ake cin gado. Shine ce wa tilkal jannati allati nurisu min ibadina man kana taqiya, tilkal jannati allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Aljanna muna gadar da ita ga bayinmu wanda duk ya kasance mai takawa. To kaga idan mutum ya shiga gidan wuta, ya yi hasarar kansa da ya shiga wuta, kuma ya yi hasarar ahalinsa da ke cikin gidan aljanna, wanda inda ya yi imani da aiki na gari zai je same su. Domin kowane gida akwai ahali a cikin gidan, akwai hurun inun ka amsalin lu'lil maknun jaza'an bima kanu ya'maluna a ciki, akwai furushin marfu'a duk a ciki. To amma kuma tun da bai riga ya shiga ba, yayi hasaran kansa gashi a wuta, yayi hasaran wancan gidan na aljanna wanda inda yayi imani zai shiga, sai a gadar wa mummune shi. Shine innal khasirin allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Wato lalle masu hasara su ne wanda suka yi hasaran kawunansu da kuma suka yi hasaran iyalansu a ranar tashin kiyama. Ala, ku saurara ku ji, inna zalimina fi azabin muqim, lalle azzalimai suna cikin azaba madawwamiya.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Allah ce wa ma kana lahum min awliya'a, su yan wuta ba su da wani waliyi, abin nufi ba su da wani mataimaki, yansurunahum, ba su da mataimakan da za su taimaka musu min dunillahi wanda ba Allah ba. Wa man yudlilillah, hakika dukkan wanda Allah ya batar, fama lahu min sabil, ba da wani tafarki da zai samu shiriya. Dukkan wanda Allah bai datar da shi ya bi tafarki madaidaici ba, bayan da za ka iya sama masa tafarki madaidaici. Allah ka datar da mu bi tafarki madaidaici. Yastajibu li rabbikum, ko an sa wa Ubangijinku min qabla an ya'ti yawmun, tun kafin wani yini ya zo, la maradda lahu min Allah, wanda ba wanda ya isa ya kautar da wannan wuni daga Ubangiji, ya hana Ubangiji kawo wannan yini, shine yinin ranar tashin kiyama. Inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha, lalle yinin zai zo ba makawa. Malakum min malja'in, ba ku da wata mafaka matsira da za ku je ku tsere ma azaba yawma izin a wannan yini. Wa malakum min nakir, sannan ba ku da abin da ake kira nakir a wannan yini, ma'ana ba ku da damar inkarin zunubanku. Nakir bi ma'ana malakum min inkarin li zunubikum, la tastati'una inkara zalik, ba za ku taɓa yin inkarin zunubanku ba. Ko da zaka ji kafirai idan an tashi ranar tashin kiyama sun ga mummunai sun faɗi abubuwan su an kai su gidan aljanna, sai ce to ai su sun ce sun yi tauhidi ne, mu ma mu je mu yi ƙarya, kar mu ce mu yi shirka. Shine sun malam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Sai su je gaban Allah su garzaya a guje su rantse su ce wallahi ba mu shirka ba, wallahi ba mu ce Allah uku ba ne, wallahi ba mu ce kaza ba, wallahi ba mu ce kaza ba, illa an qalu wallahi, hadda cewa wallahi rabbina ya Ubangiji ma kunna mushrikin, da dai ba mu taɓa yin shirka ba. Faɗin wannan ke da wuya sai a toshe harshen su, sai gaban su ci gaba da magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Sai gaban su, hannayensu, kafafuwansu su ci gaba da yin maganar mugun ayyukan da suka yi, abin da da suka ɓoye yanzu kuma ya bayyana a sarari, gaban su sun faɗa. Shine yawma idhin yawaddu allazina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihimul ardu wala yaktumuna Allah hadisa. Ba su isa sun ɓoyewa Allah wani zance ba, dai in sun ɓoye mala'iku za su fallasa, in harshen su ya ɓoye gaban jikinsu, hannaye da kafafunsu da za su bayyana. Me kuma kenan? Shine ma da kun min nakir, ba ku isa ku yi inkarin zunubanku ba, ba ku isa ku yi inkarin barnarku ba. A nan gidan duniya ne idan kai sata kai ba daidai ba, idan ma'aikatan tsaro ba su kama ka ba, ka sha kenan, ba a gane ka ba. Sai ka zo cikin gari kana yawo ba wanda ya gane ka, mutum ne na gari. Ka yi fashi da makami da daddare, da safe ka fito cikin gari ana yawo da kai komai da komai kamar mutumin kirki, sumi sumi kamar bawan Allah. To amma a ranar tashin kiyama ba kai suka yi inkari ba. A nan gidan duniya ne za ka yi wani cuku-cuku, ka yi wani wuru-wuru, amma a gidan lahira babu wani cuku-cuku ko wani wuru-wuru. A wannan lokacin ikira bi nafsika, ay kira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba ne kawai. Sai Allah ya ce
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Fa in a'radu, idan suka kawar da kai ba su ansa kiran ba, aya ta ɗazu ta ce istajibu li rabbikum, ku ansa kiran Ubangijinku. To fa in a'radu, idan ko suka ki ansawa din fa suka ce mun ki, ku zo ku bi Allah ku bi manzon Allah, suka ki bi, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, Ba mu turo ka ba ka zamanto dan gadi a kansu, mai tsaron su cewa sai sun yi imani ala tilas. In alaika illa albalag, ba abin da ke kanka sai isarwa. In ɗin nan bi ma'ana ma, in ce wadda take nafiya, shi yasa ake kawo istisna'i bayan ta. Bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Kaga sai aka kawo illa, duk inda in take nafiya ka saurari zaka ga istisna'i ya biyo baya kenan, ta zama ba shar'iyya ba kenan. An gane ko? In alaika illa albalag, ba abin da ke kanka sai isarwa. Wa inna idza azaqana al-insana, Ubangiji ce lalle mu idan muka ɗanɗana ma ɗan adam minna rahmatan, wata rahma ta musamman daga gare mu, fariha biha, sai ga ɗan adam yana alfahari da ita, yana jijji da kai, yana ganin an ba shi dukiya, an ba shi mukami, kai ka ce ba zai mutu ba. Wa in tusibuhum sayyi'atun, amma idan wani mummunan abu ya shafi ɗan adam, bima qaddamat aydihim, dangane da abin da hannayensa suka jawo, fa innal insana kafur, a wannan lokaci ɗan adam mai yawan kafirce ma Ubangiji ne. Ma'ana dai Allah na ɗanɗana mana ni'ima ba dan mu alfahari ba, ba dan mu fariya ba, sai dan mu godiya gare shi, mu tsare dokokinsa cikin wannan ni'ima. Kamar yadda kuma Ubangiji ta'ala na jarraba mu da wahala ne dan mu gyara a nan kafin mu je can. Idan kuma ga wahala ko mun ki gyarawa a nan gurin, to sai mu je can ko mu gamu da azabar Ubangiji. Dan wahalar duniya mai hankali take koyawa hankali, gani ga wani ya isa tsoron Allah. Me ya kawo abu kaza lalace saboda kaza, me ya kawo kaza lalace saboda kaza. To sai a rinka ɗauka ana gyarawa a hankali a hankali, ana gyarawa a hankali a hankali, sai ga Allah ya canja mutane daga rayuwar da suke cikin mummuna ta zama kyakkyawa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba ya canja mutane wani abu har sai sun canja da kansu. Da kuke jin duk muna yawalta harshe, mu ce kaza, mu ce kaza, abin da ya shafi masu mulki mu faɗa, abin da ya shafi dattijai mu faɗa, na samari ya faɗa, na talaka mu faɗa, na kowa mu faɗa. Abin da ake so wai dan mu gudu tare mu tsira tare. Dan gatan shine dan ya za kuma dole sai an samu ulubaqiyatin a cikin kasa. In ba samu ulubaqiya ba kuma zai lalace. Al'umma da suka wuce baya da Allah ya kawo su cikin suratul Hud, mutanen annabi Nuhu aka gama, Adawa aka gama, Samudawa aka gama, Fir'auna da mutanensa duk aka, mutanen birnin Madina duk aka gama. Sai Ubangiji ce falaula kana min alquruni min qablikum ulubaqiya, ina ma alƙaryun da suka wuce baya waɗanda suka yi laifi aka hallaka su, mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutanen birnin Madina da mutanen annabi Lut da Fir'auna, ina ma a cikin su an samu ulubaqiya, tsiraru waɗanda suke masu umarni da kyakkyawa, yan hauna anil fasadi, wanda za su rinka hana fasadi a cikin ƙasa, fil ardi. Inda a ce an samu wannan, to da ba buƙatar sai an dammara al'ummar. Amma illa qalilan mimman anjayna minhum, yan kaɗan aka samu waɗanda in sun faɗa ba a ji, da azaba ta zo sai Allah ya tsame waɗannan yan kaɗan ɗin waɗanda suke hana barna, ya dammara sauran. To shine dole sai a faɗi gaskiya da ɗaci da zaƙi, a'a garɗi garɗi ba garɗi ba, sai ka karɓa a haka. Ka fahimta cewa alƙur'ani aka karanta, littafin Ubangijinka aka isar maka. Ka fahimta cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka karanta maka. Domin babu yanda za a yi al'umma ta gyaru in ba a karantar da ita littafin Allah. In ko za a faɗi littafin Allah, in za a karanta a fassara daidai, wallahi sai ka faɗi laifin kowa, sai ka faɗi na sarki, sai ka faɗi na hakimi, sai ka faɗi na gwamna, na shugaban ƙasa, sai ka faɗi na non director da permanent secretary, har mai jan baki sai ta shafa, har mai fassara wani lokaci sai ta shafa. Sai dai mutum ba zai fallasa kansa ba ne, mutum ba zai ce ba to nan fa aya ta shafe ni, zai wuce ne a haka. Dole ka karanta daidai. Qur'ani ne babu yadda ka iya, sako ne na Allah. Zaka zo ka danyi wani adaption ne, ka danyi gyare-gyare, haka zaka karanta yadda aya ta zo, haka za a tafi da ita yadda ta zo. To kai kuma idan ka ji an faɗi laifinka, kana cikin manyan gari, kar ka ce ka ga marasa kunya, ka kaza, ka je ka yi sujudu shukur da Allah ya kawo wanda ya faɗa ma gaskiya.
Allahu akbar.
Me yasa ake zaune da wani da wani da wani? Kar ka ce ya muna zaune da su wani da su wani da su wani ba su taɓa faɗa mun ba. Ka sa su tafsiri, ka ce su karanta tsakani da Allah ka gani in ba za su faɗa maka ba. Amma idan ba a tafsiri sai zaman fadanci, babu yadda za a yi daidai kenan. In kuma ana tafsiri ana kawo kisan Abu Lahab da Abu Jahil da su sun mutu shekara 1000 tarihi kawai, to kaga nan ma ba za a san ba inda Qur'anin ya dosa. Amma aka ɗauko ayar aka tafi da ita daidai, aka kwatanta gaskiya, kowa zai fahimci kuskuren kuma sai kowa ya gyara, da ɗan kasuwa da ɗan boko da ɗan makaranta da miji da mata, kowa sai ƙoƙarin gyara. Mu gudu tare mu tsira tare, shine babbar manufar. Ba manufar wulakantarwa, morewa, faɗin laifin wani a ji daɗi, a duk wannan ba shine manufar ba. Manufar ya za mu gyara. Kuma yanzu dan Allah in dai ya zanto cewa Bill Clinton a matsayinsa na shugaban America, America da take jin ita ce duniya. Karuwa Monica Lewinsky ta zo ta tsare shi, yayi wajen kwana 40 yana ƙoƙarin ya kare kansa, karuwa fa. To shi kenan a nan gurin dan limami ya attacking ɗinka kana sarki sai ka ce ba daidai ba ne ba. Ko kana shugaban Najeriya, ko kana gwamna, ko kana minista, ko kana commissioner, ko kana wani permanent secretary, ko wani dan director director, shikenan dan mai tafsiri ya faɗi laifinka kuma sai ka jawo shi. Tsakani da Allah ya halatta ka jawo shi? Wallahi bai halatta ka jawo shi ba. In dai an faɗa bai halatta ka jawo shi ba. Monica Lewinsky fa karuwa ce fa, yarinya yar shekara 20 da wani abu, 23 zuwa 25 shine shekarunta gaba ɗaya a duniya. Ta zo ta turke Bill Clinton, ya rasa inda zai sa kansa a duniya, ya haɗa gumi. Karuwa fa, me matsayinta? To kaga in ko za a yi wancan kuma ba a yi laifi ba da sunan demokarasi, ban ga dalilin da za mu karanta Qur'ani ko hadisi ba kuma a ce mun yi laifi, kuma ana demokradiyya. Ba demokarasi ake ba? Ba akwai human rights ba? Ta Allah ce
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya na Ubangiji ne. Ya khluqu ma yasha, shike halittar abin da ya ga dama cikin halittunsa. Yahabu liman yasha'u inasa, yana baiwa wanda ya ga dama ya'ya mata. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, yana bai wanda ya ga dama ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum, ko ya garwaya musu zukuranan wa inasa, mazaje da mata, ya baiwa waɗansu ma'aurata ɗin. Wa yaj'alu man yasha aqima, wanda ko Allah ya ga dama sai mai da shi bakarare wanda baya haihuwa. Ya haka Allah ya karkasa ma'aurata a gidan duniya kashi huɗu ne ba su da na biyar. Ma'auratan da Allah bai wa ƴaƴa mata kadai, da waɗanda Allah bai wa ƴaƴa maza kadai, da waɗanda ya haɗa musu maza da mata, da wanda Allah ya hana musu dukan, ba mazan ba mata. Waɗansu malaman tafsiri suka ce ya khluqu ma yasha ya habu liman yasha inasa, suka ce kalutun alaihi salam, kamar annabi Lutu. Kila sun hararo wannan ne ta inda ya ce haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Sai ka ce wa yahabu liman yasha'u dhukur, sai ka ce kamar Annabi Ibrahim ƴaƴansa duk maza ne, da annabi Isma'il da Annabi Ishaq dukkaninsu maza ne, babu namiji, babu mace guda ɗaya. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko a garwaya musu maza da mata gaba ɗaya, ka nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka biya annabi sallallahu alaihi wasallam ya'ya maza da mata. A cikin maza ga Ibrahim ga Alqasim, a cikin mata ga Fatima ga Ruqay ga wace ga wace ga Ummu Kulsum, ko ba haka ba? Yuzawwijuhum dhukura wa yaj'alu man yasha'u aqima, kamar annabi Isa alaihi salam bai taba haihuwa ba, kamar annabi Yahaya bai taba haihuwa ba. Innahu alimun qadir, lalle Allah ta'ala alimun mai ilimi ne, qadirun ko mai kudura ne cikin al'amura. Sai ta
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Wa ma kana li basharin, da dai baya yiwa ga wani mutum an yukallimahu Allah, a ce Allah ya yi masa magana shi da shi, babu. Duk wanda zai zo ya ce maka Allah ya yi masa magana ya ce masa kaza, ba gaskiya ba ne ba, illa wahayan, sai dai wahayi. Me ake nufi da wahayi? An-nafsu yanfusuhu Allah ta'ala fi ru'i man yasha'u min ibadihi min al-anbiya.
Wato yadda Allah zai jefa wa annabi wahayi a cikin zuciyarsa. To shine illa wahayin, wahayin da Allah ke ɗauka kacokan ba ta fuskar mala'ika ba a jefawa annabi cikin zuciyarsa. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i, yayi tofi a cikin zuciyata mala'ika Jibril, wato ba faɗa masa magana da ya ba, tofa masa ya a cikin zuciyarsa. Me ya tofa masa? Yace anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha, ba wata rai da za ta mutu a duniya face sai ta karɓi duk arzikinta da ya kamata nata ne. Duk abin da Allah ya kaddara, tufafinka ne, abincinka ne, abin shanka ne, sai ka sha, sai ka ci, sai ka ɗaura, sai kin ɗaura kafin ka mutu. Ba shine ce baka kasa isa rabanka, baka ƙetare arzikinka, inda sauran rayuwarka sai a sa cuta jikinka baka wayi gari da lafiya ba. Ma'ana ragwancinka baya sa ka kasa kaiwa wurin arzikinka, zalamarka da haɗama da gaba dai gaba dai baya sa ka wuce inda aka ajiye maka, dole daidai inda aka ajiye. Anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha. Manzo Allah sai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar nema, ku kyautata hanyar nema. Kar ku ce za ku yi ƙwace, kar ku ce za ku yi sata, kar ku ce za ku yi sane da yankan aljihu da magudi na kwangila. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar nema. Ba yanda za a yi ku kasa kaiwa arzikinku da Allah ya muku, da haka ku kyautata hanyar nema. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan, irin wahayin da Allah ke jefawa kai tsaye, ba a ce da mala'ika je ka ce masa ba, a mala'ika zai zo ya busa sai wannan abin ya shiga cikin zuciyar bawa, cikin bawa, cikin annabawa kenan. Shine illa wahayin aw min wara'i hijabin, ko kuma wato ainihin Allah ya masa magana ta bayan hijabi. Ya ji maganar Ubangiji amma bai samu damar ganin sa ba, kamar yadda Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam, wa kallama Allah Musa taklima, bai samu damar ganin sa ba. Ya nemi ya gan shi, ce rabbi arini anzur ilaik, ya Allah ba ni damar in ganka. Allah ce lan tarani, ba za ka ganni ba, walakin yanzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In ko zai iya yiwa ka ganni, kalli dutse gashi nan, in ka ga ya tsaya inda yake bai canja ba, to zai iya yiwa ka ganni a nan duniya. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Ubangiji ya bayyanar da hasken zatinsa a kan wannan dutse, kaɗan daga cikin hasken ya bayyana, sai gaba ɗaya dutsen wannan ya faɗi, ya narke, ya zama gari. Annabi Musa ya faɗi yana sumamme. Falamma afaqa, lokacin da ya farka sai ce ne qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Yace ya Ubangiji, lalle tsarki ya tabbatar maka, na tuba zuwa gare ka, lalle ni ne farkon mu'mini a zamani na. Kaga kenan ba shi iya wa wani mutum ya ce ya ga Allah a nan gidan duniya. Duk yadda waɗansu sufaye suke yin dabaru su ce mutum wai ka gan shi, to wallahi tallahi sai ɗan ka gani, amma ba Allah ba. Dan ga Annabi Musa ya ce rabbi arni anzur ilayk, ya ce lan tarani, ba za ka taba gani na ba. To ya za a kai ka zo ka ce ka ga Allah? A zo a ce ga wani zikiri da za a baka, ka yi tai, ka yi tai, ka yi tai, har za ka zo ka ga Allah daga baya. Wannan kuskure ne. Shin za a tambaye ka dan Allah, kana yin zikiri ne dan ka tsira daga wuta ka shiga aljanna, ko kana yin zikiri ne dan ka ga Allah a nan duniya? Kaga su ba sa cewa dan ka tsira daga aljanna, daga wuta ka shiga aljanna, sai dai ka yi zikiri dan ka ga Allah a nan duniya. To ana Annabi Musa ya roƙa an ce lan tarani, ba za ka gani ba, sai za a kai ka gani? Haka kawai sai ma wani ya ce shi duk sati ma yana ganin Allah. Haka wani waliyin zai faɗa, haka wani shehin zai faɗa, ya ce duk mako, duk daren juma'a sai ya ga Allah. Wallahi tallahi ƙarya ne, shaidan ne wallahi. Shehu Abdulkadir wanda yana cikin waɗanda ake ƙirga cikin waliyan Allah, yana cikin salihan bayi, Shehu Abdulkadir Aljilani, wata rana yana cikin tafiya sai ana kiransa a cikin gajimare, yana cewa ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, na halatta maka dangin abin da yake haram ne a sauran mutane saboda matsayinka a wurina. Yace ƙarya kake yi, ba kai ne Ubangiji ba, shaidan ne. Cikin da kiransa. Da ya zo wajen ɗalibansa, ɗalibansa suka tambaye shi yaya aka yi ka gane cewa shaidan ne ba Ubangiji ba ne? Yace na farko dai na san an riga an yanke wahayi tunda annabi ya bar duniya, saboda haka wannan ba wahayi ba ne ba, magana ce ta shaidan. Na biyu kuma ya ce ana rabbuka, bai ce ana Allahu ba, dan shaidan baya iya cewa ana Allahu, amma kalmar rabbu Ana amfani da ita ga Ubangiji, ana amfani da ita ga wanda ba Ubangiji ba. Da haka sai ya ɗauki kalma mai faɗin ma'ana sai ya kurɗa cikin ta don ya damfare ni. Yace na uku, ya ce ya halatta min abin da an haramta wa sauran mutane. Yace wane ne za a halatta min abu ni kaɗai, sauran mutane ya zama haram a kansu? Duk abin da annabi ya bar duniya yana matsayin haram zai ci gaba da zama haram, yana matsayin halal zai ci gaba da matsayin halal. Ba abin da zaka iya halattawa sai in kana da nasi karara, ba abin da zaka haramta sai kana da nasi. Dan me zai ce mun kaza? Sai Abdul Qadir din kenan idan kuna son wannan. Ga Junaid bin Muhammad, yana cikin wanda ake kira waliyan Allah. Junaid bin Muhammad al-Qawariri me yake cewa? Yake cewa tariqatuna hazihi madbutatun bil kitabi was sunnah. Kun ga wannan ta hanyar tamu a dabaibaye take da Qur'ani da hadisi. Yace faman lam yata'allam al-Qur'ana wa yaktub al-haditha wa yata'allam al-fiqh falaysa minna. Yace duk wanda baya koyan Qur'ani, baya koyan hadisi, baya koyan ilimin fiqh, ya ce baya daga cikin mu. Ka je ka duba sufaye ka gani, da dama zaka samu ba sa karatun Qur'ani, ba sa karatun hadisi. In sun karanta Qur'ani dan tabarruki ne, in sun karanta hadisi dan tabarruki ne. Sai a bata mutum lokaci, tun yana dan shekara 15 yake zikiri, har shekara 60 zikiri yake. Juzu amma mutum bai haddace ba. Juzu amma mutum bai haddace ba. Shi ke sa suka ga da manyan su da ƙananan su, kaɗan ne daga cikin su a cikin dukkanin sufaye, kaɗan ne wanda suke haddan Qur'ani. Kaɗan ne. Duk wani babban sufi da zai fito gaban ka yi magana, zaka tabbatar ba mahaddacin Qur'ani ba ne. Amma dukkan waɗansu kisoshi ya haddace, amma Qur'ani ne sai a ɓata mutum lokaci, tun yana ɗan shekara 15 yake zikiri, har shekara 60 zikiri yake. Juzu amma mutum bai haddace ba. Juzu amma mutum bai haddace ba. Shi ke sa suka ga da manyan su da ƙananan su, kaɗan ne daga cikin su a cikin dukkanin sufaye, kaɗan ne wanda suke haddan Qur'ani. Kaɗan ne. Duk wani babban sufi da zai fito gaban ka yi magana, zaka tabbatar ba mahaddacin Qur'ani ba ne. Amma dukkan waɗansu kisoshi ya haddace, amma Qur'ani fa yana ƙoƙarin ya jawo aya ba za ta zo ba, a taimaka ba za ta taimako ba. Sai ya za a yi haka? Wallahi sai su bata kansu lokaci, su bata mutane. Dattijo tun yana shekara 15 yake zikiri, har shekara 60 zikiri, ba karatun Qur'ani, ba karatun hadisi. Kuma sai a barazana ce mutum ya haddace hadisi, ya haddace kaza, ya haddace kaza. Wallahi idan ka rantse kace ko arba'un hadisi bai haddace ba, wallahi kafara ba za ta kama ka ba. Na rantse da Allah. To amma riga an saba yi mana barazana, duk wanda aka shuna shi, sai a rinka shuna mutum kamar doda. Shi ne fa, shi ne wa, shi ne wa, kamar wani dodo, shi ne wa, yayi bayanin kansa mana. Ali bin Abi Talib ya ce innamal mar'u bi asgharihi. Dan adam abu guda biyu ne dan adam, zuciya da take haddace alheri da bakin da ke faɗin alheri, tana ake gane dan adam. To shi kenan, abu ne gashi na asarari kamar rana. Ba wani mutum da Allah zai masa magana illa wahayan, sai dai wahayi, aw min wara'i hijabin, ko kuma ta bayan hijabi, aw yursila rasulan, ko ya turo manzo cikin mala'iku, fa yuhiya bi iznihi ma yasha, sai ya masa wahayin abin da ya ga dama da izinin sa. Innahu aliyyun Hakim, lalle shi Allah shine Aliyu maɗaukaki, sannan Hakim mai hikima. Sai
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Wa kazalika, kamar haka ne, auhayna ilayka, muka yi wahayi zuwa gare ka, ruhan na ruhi, min amrina, daga cikin umarninmu ko al'amarinmu. Abinda ake nufi da ruhi a nan shine alqur'anin da aka saukar masa, li'annahu ruhun tahya bihi al-arwah, ruhi ne wanda zukata ke rayuwa da shi. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ma kunta tadri mal kitabu Da can baka san menene littafin da aka saukar maka ba na Alqur'ani, kafin saukar da shi baka sani ba. Walal imanu, da can baka san menene tafasil na imani ba, rabe-raben imani da hukunce-hukunce da dokoki da shari'o'i duk baka sani ba kafin ai maka wahayi. Walakin sai dai ja'alnahu nuran, mun sanya wannan Alqur'ani ya zanto haske, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muke shiryar da wanda muka so cikin bayinmu da shi. Wa innaka latahdi, kuma lalle kai kana shiryar da mutane, kana faɗakarwa, kana kira ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Sai ce
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
Siratin lahi alladhi lahu ma fi samawati wal ardi, tafarkin da kake kira kan shi shine tafarkin Allah wanda shine mamallakin sammai, mamallakin kasai. Ala, ku saurara ku ji, ila Allahi tasirul umur, ya zuwa ga Allah ne al'amurra ke komawa. Wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alaihi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Gaba ɗayan al'amura makomarsu zuwa ga Allah maɗaukaki ne. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.